Menene gaskiyar labarin kai wa wannan jami'in soja hari wanda suka yi sa'insa da ministan Abuja? Rahotanni a yammacin wannan rana ta ranar Lahadi 16 ga watan 11 na shekarar 2025 sun bayyana kan cewar an kai wa wannan jami'in soja hari a birnin tarayyar Abuja. Ko da yake cewar har kawo yanzu a hukumance rundunar sojin Najeriya bata fitar da wata sanarwa kan wannan al'amari ba, amma dai rahotanni daga bayan fage wanda da yawan mutane suka jingina da jaridar Vanguard sun rawaito cewar an kai wa jami'in sojan, wato Lieutenant AM Yarima, hari akan hanyarsa bayan ya shiga gidan mai. Da rahotanni suka bayyana cewar jerin wasu motoci Hilux Hilux guda biyu da babu ko namba a jikinsu su ne suke bibiyarsa daidai lokacin da yake tukin motarsa yake kan hanya, har ma ya shiga gidan wani mai a birnin tarayyar Abuja ya sha mai tare da yunkurin fita domin tafiya inda ya nufa. Daga bisani kuma ya fahimci cewar ana bibiyarsa da waɗannan motoci, wanda kuma ya dabaru irin nasu tare da kubucewa da tsallakewa daga hannun waɗannan mutane masu bibiyarsa, wanda har kawo yanzu ba a kai ga bayyana su wane ne ba, ba ma a kai ga gano su wane ne ba. Wannan kuma yana zuwa 'yan kwanaki kalilan da idan za ku iya tuna a makon da ya gabata an samu sa'insa tsakanin wannan jami'in soja, wato AM Yarima, da kuma ministan Abuja, wato Wike, kan batun takaddamar wani fili da jami'in ya tsaya kai da fata ya kuma hana ministan Abuja shiga wannan waje, da har ta kai sai da ya juya bayan sa'insa da aka samu da rikici da ya so ya barke a wajen, inda sojan ya tsaya kan batun cewar oda aka bashi, na sama da shi ne suka bashi wannan umarni. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.